Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na Musan Hakimai da yake zuwa daga tashoshin Sarauta TV da wato Takawa da kuma sauran tashoshi da suke aiki a fadar Mai Martaba Sarkin Kano. Shiri ne da mukan tattauna da hakiman wannan masarauta domin sanin tarihin rayuwarsu da kuma al'amura da suka shafi sarautun da suke riƙe da su da kuma wasu abubuwa da suka shafi al'umma, kasancewar a koda yaushe hakimai al'amuran al'umma ne a gabansu tare da yin hidima kamar yadda aka san wannan tsarin masarauta ƙarƙashin Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu. A yau cikin shirin, cikin yardar Allah, mun karɓi baƙuncin Mai Girma Tafidan Kano. Allah ya baka nasara. Kamar yadda al'adar shirin take, mukan karɓi baƙuncin hakimai kuma mukan fara da tarihin rayuwarsu a taƙaice a farkon shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Adam Lamido Sanusi, Tafidan Kano. Kafin a yi min naɗi a shekara 2025, na yi karatu a Portsmouth da Leicester, na karanta architecture. Daga nan kuma na koma harkar developmental economics da shi kuma aka yi a Oxford. Sannan kuma na yi fara karantar finance daga baya. Na yi aiki a Lagos a kuma Cosgrove ta harkar architecture ɗin. Daga nan kuma sai na fara aiki a Jaiz Bank shekara 2022. Yanzu kuma ina cikin sector na power, kuma muna neman kawo wa mutan Kano wuta ko kuma sauƙin wuta dai zan ce, insha Allah.
Dama dai duk wani ɗan sarki burinsa kasancewa a cikin tsarin gadon magabata. Bayan shigowa sarauta, kamar me da me aka nazarta, musamman kasancewar an shigo wani sabon al'amari duk da dai a cikin gidan dama ake?
Ai in an yi wa mutum sarauta, wani abu ne wanda yake kawo girma. Duk yanda mutum yake ganin rayuwa da akwai abubuwa da yawa da za a canja, akwai abubuwa da mutane ma za su canja maka da kansu. Mutan gari sun nuna goyon baya da soyayya, kuma kullum suna nan suna ƙara nuna soyayyarsu. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da muka kula da kenan. A yanzu muna magana da Kano State Government ne, in da yardar Allah, insha Allah muna neman mu kawo wa Kano State masu wanda za su yi masu investing a harkar wuta. Suna so su kawo kamar megawatt 40 don su tallafa wa mutan Kano a rage musu farashin wuta. Sannan kuma a ƙara samun wuta wanda an san lokacin da zai kunnu, an san lokacin da zai kasu, tun da sola ne. So insha Allah ta wannan muna so mu ƙarfafa wa 'yan kasuwa. Sannan kuma sauran wutan da su dama suke sun riga sun saba ɗauka sai suna tura wa 'yan Kano. Shi yasa ake ganin kamar lokacin sallah da lokacin hutu an fi samun wuta, saboda 'yan kasuwa basa amfani da wutan ne. Su kuma su suka fi ɗaukan wutan dama. So yanzu abin da muke so muyi, muna so mu kawo wuta wa mutan Kano su ƙara samun wuta. Sannan kuma insha Allah saboda farashin wutan da muke so mu kawo bai kai na wanda aka saba siya ba. Muna son kuma mu ƙara sa su ma wanda suke sayar da wutan su rage farashin su don ya kawo mutane sauƙi.
Ranka ya daɗe, Kamar yadda aka sani, masarautar Kano tana ba da gudunmawa musamman ta fuskar ci gaban rayuwar al'umma. Daga lokacin da aka fara zama a cikin hakimai tare da aiki ka'in da na'in da Mai Martaba Sarki, waɗanne hanyoyi aka kalla cewar za a ƙara dagewa wajen taimakawa jama'a, kamar yadda koyaushe burin Mai Martaba Sarki shine a tallafa wa mutane, musamman harkar karatu, ma'ana ilimi, taimakon mata da ƙananan yara. Sai dai dama Mai Girma Tafidan Kano an sani tun a baya kana shiga da fita, ko kuma in ce kana da ruwa da tsaki wajen ba da gudunmawa akan harkar al'amuran da suka shafi matasa.
Ai alhamdulillah, dama muna da wani foundation, Ash Foundation, wanda tun da dama aikin shi mu tallafawa mutan Kano akan harkar ilimi da kuma harkar lafiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi, kamar in ana maganar in mutane za su zo lokacin exam, za a samu mutane kamar 200 haka a biya musu exam ɗinsu, wanda kuma ba su da kuɗin makaranta ko uniform ko irin abubuwa haka ana yi. Za ka ga mutane suna zuwa yawancinsu da abubuwan da suke buƙata. Su ma wannan Allah ya yarda ana yin ƙoƙari a taimaka musu a yi abin da za a iya. Amma kuma dai kusan duk abin da muke yi ta cikin Ash Foundation ne, muna ta gwada tabbatar da cewa matasanmu da yaranmu da 'yan mata duk gaba ɗayansu sun je makaranta, duk gaba ɗayansu suna da abin da dai za su iya yi dai nan gaba. Banda wannan kuma akwai wani Outliers, wani kamfani da muke aiki da a Abuja. Su kuma suna neman su tallafa wa mutane wa'inda ba su da, wa'inda suna da karatun amma ba su da kuɗin yin aikin. Suna zaunar da su su karanta musu yanda za su yi tsarin financing ɗinsu, sannan kuma sai a haɗa su da bankuna wanda za su iya ba su kuɗin da za su iya fara aikin.
Allah ya kawo ka lokacin da sarauta ta shiga wani hali, musamman zumunci ke nema ya lalace, musamman kuma daga waje. Wane kira za ka yi da 'yan uwanka ahalin gidan Dabo wajen zuwa a haɗa kai a tafi tare a tsira tare?
To dai kiran da zan yi dai ga al'umma musulmai ne, ba na 'yan uwa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda yake gaba da musulmi, bayan kwana 3 addu'o'in shi da sallolin shi duka aikin ibadan shi ba a karɓa sai sun shirya. Kuma wanda ya fara miƙa hannu, wanda aka juya mai baya ba a kalle shi ba, to shi bai da laifi. To duk wanda yake kiran kanshi musulmi, duk wanda yake son addini, duk wanda yake son ya gama lafiya, ya kula da addinin shi, ya kula da tarbiyyar gidan shi, ya tabbatar da cewa bai zama mutum wanda ana ganin shi da baƙin hali ba, mutum wanda bai da haƙuri, mutum wanda bai da karɓan yardar Allah. Kuma sai dai duk kuma sauran mu dai za mu yi iya abin da za mu iya, amma kuma ba za a iya sa mutum ya yi komai ba, sai dai mu yi addu'a.
Ita wannan masarauta musamman ta Kano wata babbar jami'a ce. Har aka ce ya shigo wannan fada ko kuma ɗan gidan ne, akwai wasu ilimai da yake samu waɗanda da ba shi da su a zamantakewarsa gaban mai martaba sarki da kuma sauran 'yan uwansa hakimai. Mai girma hakimi ya fahimci haka bayan zaman sa hakimi?
Ai duk wanda ya zauna da sarki sai ya ƙaru da wani abu. Sarki yana da ilimi a kusan kowane ɓangare da za ka taɓa shi. Amma alhamdulillah shi dai abin da na ga sarki ya fi kula da, kuma abin da maybe mutanen gari ba dole su sani ba. Sarki kullum yana cikin yin faɗa akan kula da mutane. Hakimai da ya ba wa gari kullum yana faɗa akan cewa yana son su kullum kullum suna cikin garinsu, suna jin ƙorafin mutanensu. Hakimai su kuma ta harkar biyayya da suke yi wa sarki, su ma suna yin ƙoƙarin wannan taimakon da sarki ya yi musu umarni a kai. Kuma in sha Allah banda wannan akwai kuma harkan su tarihi da mutum zai zauna ya koya, kamar wurin su mai girma Wazirin Kano da kuma irin tsare-tsaren sarauta da mutan gari su ma za su zo su nuna maka. Kuma za ka ga cewa mutan gari gaskiya suna son masarautansu, kuma su ma masarautansu su ma suna son su. Kuma abin farin ciki ne a ga cewa akwai haɗin kai. Kuma dai duk waɗannan abubuwan da muke ji a waje a ce babu soyayya, babu wannan, duk dai irin 'yan midiyan nan ne da suke ta ƙaryace-ƙaryacensu da suka saba. Amma dai mun gode wa Allah. Kuma wallahi kullum akwai abin da ake ƙaruwa da. Kullum akwai
ko zamantakewa a fadar mai martaba.
Wallahi a zaman fada ma, ɗaya daga cikin abubuwan da za ka koya, za ka san matsalolin da suke faruwa a Kano. A yanda aka sani sarki ana zuwa ana kawo mashi labaran abubuwa da suke faruwa a cikin Kano, kamar a ce an yi sata a nan, a ce akwai matsalan gado a nan, duk ana zuwa ana gaya wa sarki. Kuma alhamdulillah sarki yana iya ƙoƙarin shi ya gwada sulhunta mutane ko kuma ya gwada sanin ya za a zo ƙarshen wannan ƙorafin da aka kawo mashi.
So duk waɗannan shi ma yana ƙara nuna mutum abubuwan da mutane suke ciki a Kano. So hakiman sarki kusan dukansu sun san halin da mutane suke ciki a Kano. In mutum na da ƙorafi na shinkafa ta yi tsada, zai zo ya gaya wa sarki. In mutum yana son magani, zai zo ya gaya wa sarki. In mutum an yi mai sata, zai zo ya gaya wa sarki. In 'yan ta'adda sun shigo wani gari, za a zo a gaya wa sarki. So ana shiga fada ana zaunawa duk ana jin wannan, kuma ana jin shawarar malamai da suke kawowa da kuma shawarar da sarki shi ma yake bayarwa. Sannan kuma ana jin wane irin ta ina da ta ina ake so a zo ƙarshen wannan problems Mafitan nan.
Samu mafita. Akwai wani gudunmawa da harkar zamantakewa ko kuma irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen suke ba wa mai martaba sarki domin haɗa kai da musamman jami'an tsaro wajen inganta harkokin tsaro a jihar Kano?
Na'am. Ai jami'an tsaro da gwamnati, kamar yadda na saba faɗa, masarauta sun fi kusa da mutane a kansu. Su dagatai da su masu unguwanni da su hakiman gari suna fara jin labari kafin su jami'an tsaro su ji. A yanzu ma akwai wani tsari da ake so a fito da wanda zai wani reporting system ne wanda zai je tun daga dagaci har zuwa commissioner na police, wanda za ana verifying, a tabbatar da cewa wannan abin ga abin da ya faru, ga lokacin da ya faru, ga hoton sanda ya faru, ga wannan ɗin, don a yi sauri a nemo mafita tun kafin abin ya yi nisa. To irin wannan shine abubuwan da mai martaba sarki yake yi don ya taimaka wa gwamnati da jami'an tsaro. Saboda su ba su da kusancin mutane da masarautar Kano suke da. Su aikinsu in sha Allah, su dagatai da masu unguwanni da su masu gari, in sha Allah in sun zo sun sanar da su, in sha Allah su kuma za su ɗauka daga can. So mai martaba sarki yana aiki da su, yana ba su shawara, yana musu magana, yana sanar da su duk abin da ya faru. Sannan kuma in Allah ya yarda su kuma gwamnati su kuma suna kawo tallafi don su tabbatar da cewa dai mutanen gari dai ba a cuce su ba.
Al'umma irin addu'o'in da suke masa. Wane farin ciki ake tsintar kai a wannan lokacin?
Ai ko ni yanzu irin soyayyar da mutane suke nuna min don sarki zai nuna wa mutane yadda mutane suke son sarki. Kusan kullum sai an haɗa ni da wani wanda yake son sarki yana so ya gaishe da sarki. Ko jiya ma an haɗa ni da wani malami daga Yola. Kullum duk sati sai ya sa almajiran shi sun yi wa sarki addu'a. Ai yanda mutane suke son sarki sai dai mu gode wa Allah. Kuma mutum ne wanda yana da hali mai kyau, yana da ilimi, yana da tausayi. Sannan kuma ga shi nan ɗawisu. So in dai baka so shi ba sai dai ka yi kishi. So duk waɗannan waɗanda ba sa son shi dai duk kishi ne. Mu ma waɗanda muke gida kuma haka yake mana a gida. Yana mana faɗan mu zama adalai, yana mana faɗan mu zauna muyi karatu. Ya ma ce duka matan gidan dole ta dole sai sun yi PhD ɗinsu, shi bai yarda ba. Yanda yake abubuwan da yake sa mutane su yi a waje ya ma fi sawa a yi a gida. So duk abubuwan nan da ake ji, duk mutanen da kake jin suna ƙorafi ko ba su san sarki ba, ko an yi musu ƙarya, ko kuma dai dama ƙiyayya ce. Kuma dama ba mu zauna muna sauraron masu ƙiyayya ba saboda dama ba amfani.
Abin da ya fi damun sarki musamman a ɗan lokutan nan, harkar matasa da suka koma shaye-shaye. Ranka ya daɗe, wane kira za a yi ga kan matasa masu wanda suke ƙoƙarin lalata tarbiyyarsu a kan harkar shaye-shaye?
Gaskiya harkar shaye-shaye a yanzu, harkar da gwamnati ce kawai za ta iya tsayar da. Yawancin mutane da za ka ga sun zauna suna shaye-shaye don ba su da aikin yi. Banda ba su da aikin yi, ana smuggling wannan su drugs ɗin daga garurruka da suke ƙetare da suke surrounding ɗin mu ko. To in dai ba a san yadda za a yi a hana su shigowa ba, in dai ba a san yadda za a yi a samo wa yaran nan aikin yi ba, abin yi, Duk wannan abin da ko mun ce wa yaran su yi haƙuri, ko mun ce su daure, ko mun ce su yi addu'a, ko mun ce su yi azumi, ko mun ce su yi wani abu, a wani lokacin sai sun koma wannan halin. Su rehab centers ɗin da muke da ba kyau suke da ba. Wani na ga wani bidiyo, kulle su suke yi a kan bishiyu, su hana su motsi da wannan. Duk wannan irin wahalan nan ba shine yake taimakon mutane ba. Su kuma yanzu kuma yawancin 'yan siyasa su kuma 'yan shaye-shayen suka fi ba wa kuɗi su zo su yi musu aiki. Akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa, kuma wallahi ba abin kyau ne ba. Kuma mu dai sai dai mu yi addu'a, mu ta ba da shawara. Amma in dai ba a san yanda za a nemi mafita da wannan, Kano tana cikin matsala.
Kusan mai martaba sarki ya yi shura wajen kawo al'ummar jihar Kano ci gaba. Wane alkawari ko kuma wane albishir za ku yi wa al'ummar jihar Kano cewar ci gaban nan fa zai daɗa haɓakuwa a nan gaba?
To farko, kun san alhamdulillah mun yi sa'a gwamnati. Yawancin mutane a ƙasar Najeriya za ka ga gwamnoninsu ba irin namu ba ne ba. To alhamdulillah, wannan ne abin farko da zan ce muke da wanda nake kallon gaba ina cewa in sha Allah, in sha Allah za a gyara. Na biyu kuma, Kano daman tun da ita ce a gaba da sauran garurruka a arewa a harkar tattalin arziki. Kuma Kano ne gari wanda an fi kowane gari musulmai a Kano a cikin Najeriya akan ko'ina. So kuma Kano akwai mutane masu zumunci, masu soyayya, kuma 'yan kasuwa da yawa. So in sha Allah, abin da ya rage mana shine ilimi da kuma shugabanninmu su tallata wa al'umma, su taimaka musu, su iya amfani da wannan ilimin da suke da su ma su yi amfani da shi su ƙara kansu. Kuma in sha Allah, yanda na ga an ɗauki wannan takun da gwamna ya ɗauka da sarki yake ɗauka da manyan manyan Kano, su ma na ga sun fara sa ido akan abubuwan nan. In sha Allah nan gaba Kano za mu ci gaba da daɗi. Saƙo dai da zan bayar wa mutane shine a duk abin da za su yi a rayuwansu su yi tunani. Yawancin matsalolin da muka samu a ƙasan nan saboda mutane ne a lokaci da za a ba su kuɗi a ce su canja shawararsu suke canjawa. Irin abin da yake janyo mana mu samu shugabanni marasa adalci. Mutane za su ga mutum, su ga maybe dan yana da, ko dan yana da kyau ne, ko dan yana da kuɗi ne, su ce mai mutumin kirki. Mutane su zauna su yi tunani, su yi tunanin 'ya'yansu, su yi tunanin jikokinsu, su yi tunanin me zai faru bayan sun rasu a gaban Allah, me za su ce mishi. Kuma in Allah ya yarda, in aka yi wannan, rabin matsalolin ƙasan nan an riga an gama da su. Ai kullum muna cikin godiya, alhamdulillah. Wallahi duka soyayyar da ake nuna mana da kuma goyon bayan da ake nuna mana, wallahi kullum, kullum muna cikin farin ciki da mutan Kano da al'umma. Allah ya muku albarka. Allah ya sa, Allah ya taimaki Kano, Allah ya taimaki sarki, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara mana tsayin rai mu ga wannan ƙasar ta zo ta zama fiye da yadda muke so ta zama. Kuma Allah ya taimake mu duka.